Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku. Ina yi mana marhaban mai zuwa sabon littafin da za mu fara mai suna Dahuwar Mutum. Daga alƙalamin Khadija S. Muhammad Matar J. Kaɗan daga cikin labari mai zuwa.
Ya kare imanina da zan musulmi.
Bilkisu ta kuma kallon Sef a firgici, lokaci ɗaya kuma ta sanya hannuwanta dubiyin yayin da ta toshe kunnuwanta saboda ƙarar bindigar da ta dinga ji a bazata. Shi ma a hanzarce ya nufi ƙofar da ta kasance ta gilashi ce, yana kallon yadda mutane suke fita a guje ba tare da sun saurari motocinsu ba. "Sashe na mafita kawai, mu ma mu gudu," Bilkisu ta faɗa haka cikin wata iriyar murya da take nuna tsantsar damuwa da kuma tashin hankalin da take ciki. Ganin bai amsa mata ba, ta kuma cewa, "Shi kenan, mu a nan za mu zauna kenan har a zo a kashe mu, ba ka ganin yadda mutane suke fita? A ɗazu da muka shigo mu nawa ne a gurin nan, a yanzu kuma saura mu nawa? Gaskiya ni fita zan yi." Ta ƙarasa faɗar maganar ne da nufar hanyar da za ta sada ta da waje.
Wanda ya zo gona ba zai buƙatar mu rabe ba.
Cikin wani irin matsanancin zafin nama ya fusgota, hannayenta duka guda biyun ya riƙe yana kallonta. "Ki dawo cikin hankalinki fa, kin san me kike shirin yi kuwa? Fita fa zaki, kuma kin san irin haɗarin da yake a waje kuwa?" Ta rufe bakinta wanda yake a buɗe tun lokacin da ya fara yi mata magana, kuma ta kai dubanta ya zuwa farfajiyar hotel ɗin, wanda ya rage hayaniya da kuma guje-gujen jama'a a daidai wannan lokaci. Cikin wata iriyar murya mai salon kuka ta ce masa, "Sef, ni fa gida zani. Sef, zan tafi gidan mamata, ni fa bana son wani abu ya same ni a nan. Babu wanda ya san mun zo nan fa." Janyo ta yi sosai ya zuwa jikinsa, yana jin yadda zuciyarta ke bugawa da ƙarfi, alamun tana cikin tashin hankali da matsanancin tsoro. Shi kansa ba shi da buƙata a yanzu da ta wuce ya fice daga cikin wannan hotel ɗin. Tun da yake a rayuwarsa bai taɓa shiga matsanancin tashin hankali da firgici ba irin wannan. Ya so a ce shi kaɗai ne, da sai hankalinsa ya fi kwanciya fiye da yanzu.
Linzami ne, gyara kayan tafiya.
Zai fi so ya fuskanci wannan tashin hankalin shi kaɗai ba tare da Bilkisu ba. Idanuwansa ya wurga a harabar hotel ɗin. Yanzu kan babu kowa a cikin wannan haraba ta hotel ɗin, sai su biyu kaɗai suka rage. Dukkanin mutanen da ke ciki a hankali sun fice daga cikin wannan hotel ɗin. Duk kuwa da irin gargaɗin da jami'an tsaro suka yi kan cewa kada kowa ya fita, kowa ya zauna a inda yake. Ƙarar wani harbin ne ya sake saka Bilkisu ta saki wani irin ƙara tare da ƙanƙame shi tamkar za ta huda jikinsa ta shige ciki. Bayanta yake bugawa a hankali har ta dawo cikin hayyacinta, duk kuwa da cewa har yanzu bata daina kukan ba.
Kukan kurciya mai hankali bai masa gaba, mahaukaci bai.
Wannan shine tsokaci daga cikin littafin da za mu fara mai suna Dahuwar Mutum. Littafin shahararriyar marubuciya Khadija S. Muhammad Matar J. Wanda muke sa rai insha Allahu za mu fara ɗora muku wannan littafi zuwa jibi idan Allah ya ba mu iko da kuma tsawon rai. Wannan littafi zai ci gaba da zo muku ne a cikin tashoshinmu guda biyu, wato Algaita Media da kuma Farin Ciki Hausa Novel. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Dan maye, wannan batun jahilci ne, zancen da ba shi da tushe